العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai albarka. Yau muna Asabar 20 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 11 ga watan biyu na miladiya 2023. Munasaba da wannan wata na Rajab, muna karanta gwargwadon abin da ya sauka daga cikin tarihi na Maulanmu Shehul Islami wasu Sa'adatul Anami, musamman cikin saƙonninsa da umarninsa cikin wasiƙoƙinsa. Waɗannan wasiƙoƙi, musamman waɗannan wasiya ɗin nan, mu mun ɗauke su gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Sanin makama da sanin manufofin Shehul Islam akan abin da yake tauhidinsa Allah kaɗai ya sani, jagoransa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mazhabarsa mazhaba ce ta Malikiya, sai dai in ya ci karo da hadisi ingantacce to a nan yana yin riko da ainihin hadisin manzon Allah kai tsaye. Shehul Islam aƙidarsa ashariya ce, Shehu radiyallahu ta'ala, ɗariƙarsa Tijaniya, kai bari ma shine khalifa Shehu Tijani Abul Abbasi. Shehu mai suluki ne da jazabi, Shehu mai zaburar da mutane ne a cikin al'amarin duniya da lahira, ƙarƙashin wannan aya ta wa jagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya ko qul man harrama zinata Allah. Duk Shehul Islam ya watsakar da duniya akan wannan. Waɗannan wasiƙu da muke karantawa na wasiyoyi sun nuna mana haka. Fatanmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Bayan mun karanta mun fahimta, Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa mu aiki, ya azurta mu da ikhlasi, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, muna cikin wannan littafi na Jawahirur Rasail. Idan ba a manta ba, muna cikin risala ta shidda, wacce ta tashi tun daga kan shafi na 18 zuwa shafi na 19 har zuwa shafi na 20. Za mu karanta baitoci kaɗan daga cikin yabon Maulanmu Shehul Islami wanda Shehu Tijjani bin Usman yewa Shehu Ibrahim na Wawiya, inda a ciki yana cewa sana'u Abi Ishaqa sairu muridi, kirari da yabo ga Shehu Ibrahim sairi ne ga muridinsa. Saboda haka muna fatan mu samu sairi insha Allah. وفي ذكر إبراهيم من لا له شر وسلف له وساد والنجاة من الأسوأ.
وفي ذكر إبراهيم من لا له شر فله وسعد والنجاة من الأسوأ.
وفي ذكر إبراهيم من لا له شر فله وساد والنجاة من الأسوأ.
وفي ذكر إبراهيم من لا له شر فله وسعد والنجاة من الأسوأ.
ولي جميع الأولياء بسره تولوا مقامات لهم فيضه أروى.
وبذكر إبراهيم من لا له شر فله وسعد والنجاة من الأسوأ.
ولي جميع الأولياء بسره تولوا مقامات لهم فيضه أروى.
وبذكر إبراهيم من لا له شر فله وسعد والنجاة من الأسوأ.
وتذكر إبراهيم ذكر لأحمد وطه وربي إنه المسند الأقوى.
وبذكر إبراهيم من لا له شر فله وسعد والنجاة من الأسوأ.
وبذكر إبراهيم من لا له شر فله وساد والنجاة من الأسوأ.
وبذكر إبراهيم من لا له شر فله وسعد والنجاة من الأسوأ.
ويكفي سلوكا عند أهل بصيرة وجذبا بنيل اللهب فوق الذي أهوى.
وبذكر إبراهيم من لا له شر فله وسعد والنجاة من الأسوأ.
ويحيي قلوب العاشقين ويجمع على الله جربوا كي تصان من الأهواء.
وبذكر إبراهيم من لا له شر فله وسعد والنجاة من الأسوأ.
يكاشف محجوبا يعرف واصلا يرقي أولي الإرفان بالجهر والنجوى.
وبذكر إبراهيم من لا له شر فله وسعد والنجاة من الأسوأ.
أنا وأبي إسحاق صيد مريده فلا تبترا عنه إذا تبتغي الأضواء.
وبذكر إبراهيم من لا له شر فله وسعد والنجاة من الأسوأ.
Alhamdulillah, masu bibiyan mu, idan ba manta ba, cikin risala ta jiya abinda aka karanta, bayan Shehul Islam ya yi bismillah, ya yi salati ga shugaban annabi Muhammadu, ya ce mai shiryawa ne zuwa tafarkin Allah tsayayye. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Alƙur'anin nan da ɓarna ba ta zo Alƙur'ani ta gaba ko ta baya, ko dai lokacin da ake saukar da Alƙur'anin ko bayan Alƙur'ani ya gama sauka, ko kuma a lokacin rayuwar manzon Allah fi da hayatihi da kuma bayan wafatin manzon Allah, barna ba ta zo wa Alƙur'ani, saboda Allah ya yi alƙawari cewa mu muka saukar da wannan zikiri kuma mu ne masu kare shi. A Shehul Islam ya ci gaba da cewa shi Alƙur'ani shine igiyar Allah mai ƙarfi, kamar yadda ƙa'idar take idan mun karanta karatu, saboda kowane majalisi zaman kansa yake, zai iya yiwuwa wani iya wannan zai samu a rayuwarsa. To shi yasa muna bibiyo inda muka karanta da larabcin sai mu faɗi hausar iya huɗu ba da yawwa. Saboda haka Shehul Islam ya ce Alƙur'ani igiyar Allah ce mai ƙarfi, shiriya ce bayyananniya, duk abin da yake ba Alƙur'ani ba ɓata ne. Shi kuwa hadisan manzon Allah nassi ne na Allah, sai dai su ba ayoyin Alƙur'ani ba ne, wato ba su ake nufi ba, don kada wani ya ɗafe a kan cewa Alƙur'ani shiriya ce bayyananniya da Shehu ya ce wa ma adawu dalalun, kada ɗan ƙur'aniyun ya ji ya samu marƙa. Ai ga Shehu kuma ya ce duk abin da ba Alƙur'ani ba ɓata ne. To ba haka ake ma nufi ba. Hadisan manzan Allah, shi manzan Allah yana da garanti daga cikin Alƙur'ani cewa duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa. Suratul Najm ta kawo wannan, amma yantiqu anil hawa, mun yi wannan bayani jiya. Mun jawo ayan nan ta qul inna ma unzirukum bil wahyi. Faɗin haka kenan duk abin da manzan Allah ya faɗa Allah ne ya faɗa. Shehul Islam ya ce Allah ya saukar da Alƙur'ani rahama ga halittar Allah ta farko da kuma ta ƙarshe. Allah ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran aya ta 104, Allah ya ce a samu wata jama'a daga cikin al'umman manzon Allah, wata al'umma wanda za su tsaya kai da fata suna kira zuwa aikin alhairi, suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga mummuna. Irin masu irin wannan jajircewa su ne masu rabauta. Allah ya samu daga cikinsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Nisa'i aya ta 114, Allah ya ce duk taron jama'a da za a yi tun daga mutum biyu zuwa uku ko sama da haka, taro na tattaunawa, ba wani alhairi sai waɗanda suka yi umarni da kyakkyawan aiki, illa man amara bi sadaqatin kenan, kamar yadda Alƙur'anin yake faɗa. Wato taron al'umma babu wani alhairi sai waɗanda wannan taro wanda aka yi zauna saboda umarni da kyakkyawan aiki da makamancin wannan. A cikin Suratul Nisa'i wannan aya take, wato la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin, sai waɗanda suka yi umarni da kyakkyawan aiki, wato au islahin bainan nasi, Ko sasanta tsakanin mutane. Allah ya ce wanda ya aikata haka don yana neman yardar zatin Allah, to za mu ba shi lada, lada mai girma. Cikamakon wannan aya kenan. Allah ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 63, a ya kawo hikaya akan lamarin masu baɗala daga cikin ahalil kitabi, kuma malamansu suna gani suka bar su ba su hana su ba. Sai Allah ce me yasa malamansu masu renansu ba su hana su ba da ƙwararrun malamai na cikinsu daga faɗin zunubi da su mabiya suke yi da cin kuɗin ruwa, cir da abin da suke aikatawa? A nan duka Shehul Islam ya mana shimfiɗa ne, ayoyin suna nuna mana bara'atul istilal, cewa ga abin da yake so ya nuni. Wannan wasiƙa ta tattara ne a bisa lallai malamai, shahannai, muƙaddamai, jagorori su tashi tsayin daka suke kula da irin abin da zai bayyana a cikin almajiransu ko halkarsu ko zawuyarsu ko makarantarsu ta abubuwa na ainihin masu kawo barna, su taka masu birki don zatin Allah, kasu tunanin zamansu ko rashin zamansu, su dai su nufi Allah. Shehul Islam ya ce salati da taslimi, wato tsira da aminci, su ƙara tabbata ga wannan annabi mai shiryawa wanda yake abun kwaikwayo ne a shirya, wanda manzo Allah ya ce mu jama'ar annabawa muna yi wa mutane magana ne gwargwadon hankulansu, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi Umar abin da za su ke fahimta, ko kuma so kuke dinga ƙaryata Allah ne, an ƙaryata manzan Allah. Ta tunani a tauhidi da ganin girman Allah, kuna lafta wa kunnuwan mutane wanda su matsayinsu bai kai sanin wannan ilimin ba. Mun gane dai so kuke a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzan Allah. To wanda duk ya jawo Allah zagi, to shi ya zagi Allah. Wanda duk ya jawo manzan Allah zagi, shi ya zagi manzan Allah. Wanda duk ya jawo Shehu Tijjani zagi ko Shehu Ibrahim ko wasu jagorori, wanda ya takalo ya sa aka ya jawo musu zagi, to ba za a dubi wanda ya yi zagin ba, kai da ka jangolo zagin, kai ka zagi Allah. Kuma haka nasu Qur'ani yake, Allah ya ce kar ku zagi waɗanda suke bauta abin da ba Allah ba, za su zagi Allah cikin gaba. Haka Alƙur'ani ya ce mana, kar ku zagi allolin waɗanda suke bauta wato gumaka, su san Allah ba. Wanda duk ka zagi babansa, duk darajar babanka zai zagi naka. Yawwa, yana taƙaice ai, tunda amma ba shi yana cewa uba bai ko uba ba. To Allah abin da ya duba kenan Alqur'ani ya ce wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi wa yasubbu Allah adwan bi ghairi ilmin. To wannan ka'ida ce, saboda ka karkace ai kai kana da babbar daraja, kana da manya. Shi yasa wata shiga dagan ma in mutum ya taba ma nakan ko ya takale ka, shiru din ya fi, domin shi wani Allah ma ba shi da abin da zaka zaga din a kima, ko a malaman nasa ko a wasu jagororin nasa, amma kai kana da waɗanda suke da ruwan gwal ake rubuta sunansu. To sai ka kiyaye darajar waɗanda kake itikadi su ne jagororinka. Shehul Islam ya kawo wannan hadisi na manzo Allah. Manzo Allah ya ce kuna so a ƙaryata Allah ne? Sai ce yadda Allah ta tabbata ga Shehu Tijjani Abul Abbas, wanda shi Shehu Tijjani da kansa ya ce duk mutumin da ya je barbaɗar wasu asararai ba tare da izini ba, to an kore shi, kuma da aka kore shi an ƙwace matsayin. Duk mun buga misali akan wannan. Wannan kenan. Ya ce mana roƙon Allah ya tsare mu daga yi wa Allah tsiwa da tsageranci, Allah ya tsare mu daga ganin sauƙi a cikin alfarmar Ubangiji. Ya ce amma bayan haka, daga bawa wanda yake mabukaci zuwa ga halarar Allah a kullum, kuma bawan nan gajiyayye, bawan nan mara sani a lamarin Allah, wanda ya firici shi bawan da shi jahili ne. Wannan babi na tawaru ne. Shi wannan bawa ya firici takaitacce ne daga riskar zatin Allah saboda buwayar Allah da ɗaukakar Allah. Wane ne wannan? Shine Maulana Shehul Islam, Allah ƙare da gare shi. Ya ce zuwa dukkanin masoya Tijjanawa a duk ma inda suke, musamman wanda ya ɗanɗani ƙanshin wato ma'arifa ta haƙiƙa, musamman mutanen Ɗaiba ta Biddin. Allah ya kare su, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu duka da mu da su. Ya ce to assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'ana ina sallama gare ku, Allah ya amince gare ku da rahamarsa da albarkarsa.
Dalilin wannan takarda in sanar da ku cewa ni in ne muku wasiya, umarni kenan, kuma ina kaina umarni. Menene umarnin? Tsoron Allah a ɓoye da fili. Ina daɗa umartar ku da kaina da shagaltuwa da Allah, da karkaɗe duk abin da ba Allah ba da zuciyarmu da ruhinmu, da kuma kiyaye wajibobi na shari'a. Shi fa arifi masanin Allah, wato kyawunka ka sututu da shari'ar Allah shine sirrin tafiyarka. Duk abin da ka gano to aka kawo kowa wajen ƙoƙarin kuma ibada. Saboda haka kiyaye wajibi na shari'a, musamman sallolin nan guda biyar da Shehu Islam yake maimaitawa, yana karkuto zartar da haƙƙin Ubangiji mai suna Arrabu. Lamarin Allah maɗaukaki ne. Allah ya ɗaukaka da a ce ma wani ya tozarta Allah, bari dai kai ka tozarta kanka in ka bar shari'ar Allah. Musamman salloli guda biyar da kiyaye su a lokaci da sharuɗansu a cikin kuma jama'a, da kiyaye lazummuka na ɗauka na bakance na ɗariƙa, musamman yin wazifa, musamman a cikin jama'a. Sharaɗinta zuwa cikin jami'i, sai dai inda wata larura ta dole, da larura mace ce da Hausa, sai dai inda wata larura ta dole, amma sharaɗinta jama'a. Wanda duk yana sane ya je yi wazifa shi kaɗai, tare da akwai inda zai je yi wazifar, kawai ya kallafa kansa yake ta yi shi kaɗai, to bata yiwu ba, ji Shehu ya ce bata yiwu ba. Ita fa karanta wazifa a cikin jama'a da yin wazifa ne sirrin Tijjaniya take yake tabbata ga mutum, dan alƙawari ka ɗauka. Shehu ya ce duk wanda bai kiyaye cikin abin da muka faɗa ɗin nan ba, kawai yana ganin ai shi ya kai inda ya samu kunnen ƙashi, yana da tsageranci, ya ce ya tsaya a wato barin shari'a da barin waɗannan abubuwan da muka faɗa, ya ce shi har yanzu ya je ya makale a wani guri. Shehu Ibrahim ya ce to wannan ba batijja ne ba ne, sam sam ba batijja ne ba ne. Saboda haka kuma ma bai ɗanɗani komai na jin ƙanshin ma wato wannan sani na irfani ba ko ilimin sufanci, bai ɗanɗani komai ba, bari dai ɗan da'awa ne kawai ta ƙarya. Ina yin wasiya ga duk mutumin da ya ɗanɗani ƙanshin ma'arfa na kaɗaita Allah, wannan tauhidi keɓantaccen tauhidi, to lalle ina umartarsa da lizimta tsit, lalle a same ka tsit akan wannan, daga kai sai wanda ya ka, sai waɗanda suka cancanta sun shigo cikin gida. Kuma na umarce shi ma da ƙararewa mutane, ma'ana ba wai rashin shiga kasuwa ko ofis ba, a'a, akan wannan dai fannin ka ƙararewa wanda bai zo gurin fannin ba, ka kame kanka. Kuma na umarce ku da bijirewa majalisan jama'a amawa wanda suke sakin baƙaƙen maganganu da katobara ga janabi na bayan Allah. To wannan ba majalisi yanzu duniya ta haɗa, Allah ya haɗa mu a guri guda, har dandalai inda ake wannan baɗaloli ba ruwanka da su. Irin dandalan da ake sakin mugayen maganganu a janabi na Allah ko manzan Allah ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, ba ruwanka. Domin in kana duba irin waɗannan dandalai, ba ma magana a taɓa shayananka ba, har Allah ake taɓawa, har manzan Allah. Yanzu akwai inda za ka gani kawai wani ma ya buɗe Ƙur'ani ya taka shi. Arna, ko ba ka ganin haka? Wanda za ga arniya ta buɗe takardar Ƙur'ani ta taka da takalmi. To duk irin waɗannan gujewa irin wannan ake. Ammawa, to nan kuma abin da yake nufi ammawa munkirai, wanda su musulmin ne, amma suka sakarwa bayan Allah magana, to gobara ta fushin Allah sai ta tashi. Saboda inda ake tunzuro Allah, inda ake tunzuro Allah a zagi waliyi, inda ake tunzuro azabar Allah a yi faɗa da waliyi, in ji Allah. To a kiyaye daga jama'a ammawa wanda ba su haɗu akan bin Allah ba, musamman ma yin magana a cikin sirrin tauhidin nan da asararai a gabansu, tunda ban zo gurin ba. Ku sani tona asiri na rububiyya a tsakanin majubai wanda wato ba su fahimci Allah ba, to kaji kana wannan barbada shine mafi tsananin haramun. Lalle kyakkyawan koyi ya tabbata a cikin lamarin manzan Allah. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Ahzabi, kyakkyawan koyi a gare ku ya tabbata cikin rayuwar annabi da halinsa, Wato da wanda yake sa ran neman yardar Allah da sa ran sakamako a ranar lahira. Suratul Ahzabi aya ta 21. Kuma irin wannan sirri da kake gani ka dan samu ƙwaya ɗaya tal, wani ya sha miliyan ko ya sha biliyan ɗin waɗannan asararai. Ai Shehu Tijjani ya ka abin koyi cikin yin shuru-shuru da ɓoye makamai na sirrin Ubangiji. Har ma yana rera wasu baitoci Shehu Tijjani ya ce sirrin Allah a gurina, to wannan sirri yana cikin ɗaki ne da yake da makulli, kuma aka kulle shi a cikin ɗaki shi wannan sirrin, kuma makullin ya faɗi. Makullin ya faɗi, kuma ɗakin a kulle yake. Ba wanda yake ɓoye sirri, ma'ana yake kiyaye bakinsa, yake kiyaye amanar wannan sirri, sai wanda yake ma'abocin aminci. Amma sirrin Allah a gurin tsinanne ai abin yaɗawa ne. Haka kenan duk wanda ya sa wa kansa rigar barbada, to Shehu Tijjani ya ce irin waɗannan ai tsinannu ne, 'ya'yan tsintuwa ne. Kuma ana ganin irin waɗannan ɗin waɗanda suna jawo wa tafiya zagi da cin mutunci da ɓarna, suna bayyana abin da sirri ne na Ubangiji, wanda gwamnatin duniya ma tana da sirrinta, shi kansa mutum yana da sirrinsa. Duk sanin da kai wa mutum ka san shi ne da riga da wando, ba haka ya zo duniya ba. Sirrinsa tinki ya zo duniya. Duk wani ɗan adam, ba wanda ya zo duniya aka haife shi da wando, tun daga dress, tun daga gajeren wando, tun daga dogon wando ko singileti ko t-shirt ko yar ciki ko babban riga, balantana rauni. Amma kullum cikin riga da wando kuke ganin mutane. Ashe ka sirta kanka, akwai boyanka. Ita boyan ma ai akwai boyanta, akwai ɓoye, akwai boyan ɓoye. Yawwa, ina fata an fahimta. To Allah ya ba mu wannan amana. Wato ɓoyen ɓoye bayan mutum gashi a riga, in ya tuɓe ya zama tinki tsirara, ai kaga ya fito da hakikar jikinsa ne. To ai kuma akwai ɓoyensa, kamar su jinin cikinsa, ba haya cikinsa, majinan jikinsa, ɓoyen ɓoye ne. Daga nan kuma a ta maganar ruhinsa, nan ɓoyen ɓoyen ɓoye ne. Kuma ɗan adam kansa ya tattara asararai wanda bayyana su ba zai ji daɗi ba, domin duk mutumin da muka gan shi ba riga ba wando yana yawo, ya sunansa? Mahaukaci, mahaukaci sunansa. To shi sa Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana. Shehu Tijjani yana cewa wannan duk shehuran ne kawai cikin wannan risala ba, kara manta mana cikin Jawahir Rasail ne. Ya ce kirazan 'ya'yan halal to kabarrukan sirrori ne, kabarrukan asararai ne, gum suke yi. Kai wannan bawan mai muku magana, shebara ɗin kenan, ya ce kai hatta ni kaina, bari ga mu gaskiya, ni ɗin nan da kuke gani ya cancanta ku tsaya ku ji yadda Allah ya yi mini, amma na ɓoye sirrin Allah, ban bayyana shi ba. Ya kamata ku lura da rayuwata tun ina ƙarami. Wannan ilimin yana tare da ni tun zamani mai tsawo, amma ba wani mutum da zai ce ya taɓa ji na yi barbaɗa na fesar da shi, wanda za a nuna cewa a gurina akwai ilimi keɓantacce daga dukkanin sauran masoyana da makotana, har sai da umarnin Allah ya zo min, har sai da umarnin Allah ya zo. Domin tona asiri kafin lokaci ya yi, lalle abu ya riga ya ɓaci. Kowane abu akwai lokacinsa. Ina gode wa Allah, godiya ta hamdu da shukuru akan haka. Mu mutane ne malamatiya, shine inda muka so kwana jiya. Fa nahnu sadatul malamatiya, mu tafiyan mu ta malamatiya ce. Su waye malamatiya? Kaga ajiya na ce a nan gurin fa akwai karatu in ba a manta ba. Su waye masu sirrin malamatiya? Shi malamatiya tafiyan mu ba wai buƙatar sai an ga karama a gurinmu ba. Ka bi Allah dan zatin Allah, ba sai an ga karama wata alama kai na Allah ba ne. Dan malamatiya, shebaran ya ce mu fa malamatiya muke, ba ta kashifi ne ba mu shiga daji mai mummunar kama ko dole sai mun nuna wata karama sai an gama a sama ko an a'a, ai an wuce wannan. Jiya mun kawo wannan karatu ko in magana cewa wai wali tashi wali da ake cewa, to jirgin sama ba shi ma wali ne.
Baturen da yake ƙirƙiro jirgin sama, ai da can muna gana nawa kawai ɗan jirgin sama da yake wuce kit, bai ma fita tafin hannu ba, kaga yana zane a sama mai farin hayaki. To wannan ai wali bai wannan tashin ba ma. Yanzu karama kake nema, wancan ya fi ka karama kenan. To mai malamaciya ba wai yana yin aiki ne dan karama ba. Jiya mun karanci baitin shi Ibrahim ana da yake cewa bala inna ma huwal aminu karama. Kai bari ma ka ji san manzon Allah ai shine tsantsar karama. Kaga anan yana da ke ɗan yau su ji mu da kyau a daidai gurin nan. Shau yana nuna mana ba wata shiga da za ka kallafa wa kanka takamaimiya, wai a ce ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi sa mai kyau bayan kana da halin sa mai kyan, ka ƙi shiga mai kyau ko gida ko mota bayan kana da halin haka, wai dan a kira ka waliyi. Wannan kayi waige. Amma idan Allah ya ajiye ka a cikin babu abin, to kuma kada kuma ka sake kallafa wa kanka nan kuma sai ka sa mai kyau, sai ka ci mai kyau, sai ka shiga gida mai kyau, sai ka shiga mota mai kyau, dan ka nuna mutane ka samu fatahi, nan ma ka faɗi. Kawai ka tsaya a muradi muradul haƙi wal abdu kalqalam, wal abdu kalqalam. Ba neman karama bace ɗariƙa, sufanci, faira ba neman karama bace. Neman karama ma ya zama haila. Wa kashfi fil asma'i wa dhikri lam ahib hayati iza ba'd rijali yahidu. Ni kashafina wajen sanin sirrin sunan Allah da siffarsa, in ci gaba da ambatan Allah, ba zan ba na buƙatar haila a lokacin da mazaje suke da kwaɗayin yin haila. Yanzu namiji ya zo yana haila, me burgarsa? Ai ya faɗi. To ma'ana duk mutumin da ya kawai shi neman karama ce yake nema a wannan tafiyar, to ya waiga. Saboda haka mu 'yan malamatiyya ne, za ka ga mutum ma baka san shi waliyin ba ne, baka san arafin ba ne. In ta kama in a gurin aiki ne wanda kudunduma kudunduman a shari'a ne za su yi maganin yan gurin, gashi waliyin amma sai ya yare da ita, bata kore masa wala ta ba. Saboda ai shi sufi arifi security ne, shi ko security ai ba shi da kama. Wanda yake a ɓoye ma'aikacin SSS sai ya zo ya ce kai daga ganin nan ni SSS ne, to ai sannan ya kori kansa. To ya Allah kuma sai ka zo ka wanda shi wali ai an ɓoye shi ne a cikin halittar Allah. Kana tsammanin a gurin masu sayar da yalo da ɗata ba waliyai, duk waliyan ne. A yayin da kuma kana tsammanin a cikin banki ba waliyan, ka je ka tarar duk na kankanta duk waliyan ne. Kana tsammanin a gurin ma'aikatan NNPC ba waliyan, ka je ka tarar waliyan ne. A iyafar ka tarar waliyan ne. A cikin ma'aikata sojoji, immigration, 'yan sanda, custom, waye, duk ka je ka samu waliyan. Kamar yadda za ka zo ka samu a cikin masu kwasar masai, su ma nan ma wato dai Allah ya rikita ka, ka rasa gano inda ya ajiyar nan ake nufi. Ai mutum ya sa wani abu ya ragajab ragajab ya war kallaba ka ai na Allah kira wala Allah da ka kai shi cikin tsaftar shine waliyin. Kuma ba a gane waliyin Allah sai inda Allah ya nuna dai wannan waliyin sa ne ka kai so ake kai wa duk ma wani mutum kyakkyawan zato ko waliyin ne. Yanzu a cikin masu kawo barna a ce ai duk inda mutane uku huɗu suke akwai security gwamnati a gurin, sai ka dinga tsoro to kowa na ne ne, kowa na ne ne. Shi ba ma'aikacin ɓoye na gwamnati zai iya ɗaukan akwatin wato cushaina ya ta yawo ya ta yawo zuwa yake dube-dube, zai iya zuwa akwai shara a gida, akwai bola. Shi ne in gwamnati ta zo ta aiki da wannan, kai gwamnatin ta so ta aiki da irin waɗannan ma'aikatan ɓoyon, wallahi mutum zai shiga riga ta mahaukata, ya ƙi wanka, ya ƙi wanki da kai duguzin, yana kwana a bola neman wani yake. Duk wannan gwamnati tana da wannan tsarin. A wannan tsarin neman wani yake, sai ya gama dubawa tsaf kawai ya gama gane waye, sai ya kama shi, shi ni ma'aikaci ne ga hotonka, shikenan ya ci kuɗinsa. Ashe kaga gwamnati tana da irin wannan, shikenan. Bayan kuma komai ikitibasi ake daga manzo Allah, shi ko annabi yana ikitibasi ne daga halar Allah a cikin jama'a duk. Ai anan makarantar, ai a baya a lokacin da Boko Haram ta fito, Ai mun yi baƙin da suka zo suka zauna a cikinmu da sigar ɗaukan Ƙur'ani da komai. Sai ɗauki can muna karatu a can zawiya. Sai da tafiya ce tafiya, daidai lokacin ya ce shi wallahi ba ɗalibi ba ne. Ya ce shi wallahi ba ɗalibi ba ne, CID ne. Kuma ya gaya mana haka a ƙarshe, tun daga sannan ya tafiyarsa. Amma za ka tsammanin karatu zai ɗauka. To suna nan a nan ma za ka yi samu akwai. To ai haka al'amura yake. To saboda haka abin da ake da buƙata, kar ka ƙaryata bayin Allah. Aka zo ka ƙaryata na Allah. To anan kuma ka gashe kenan, ashe ba shiga bace. Wannan muna gaya waɗanda suke ruɗar kansu gaskiya a cikin sigar faira da shigar da mutum ya ƙi wanka ya ƙi wanki. Muna kira matasa akan wannan. Ba fa uniform ba ne. Faira ba uniform ba ce. Ka kallafa wa kanka. Eh? Yawa, kaka kallafa wa kanka. Yawa, ka zama saliki majazubi. Shehu Ibrahim, musamman matasan mu da muke raye da su a wannan jiha ta mai albarka, jihar Kano. Shi Shehu Ibrahim din ma yana ɗauta al'ada. Duk inda ya shiga yana kallon a cikin suwa yake, sai ya fito maka ta matsayin kore. Wani lokaci ya fito ma a matsayin shuɗi, wani lokaci ya fito ma a matsayin zabibi, wani lokaci ya fito ma a rawaya, wani lokaci fito ma a algashi, wani lokaci ya fito ma ƙasa-ƙasa. Me nake nufi da wannan? Idan ya je wata ƙasa ko wata jiha, al'adunsu sai ya fito ta cikin al'adunsu, duk da baya canja shigar da yake yi shi. Shi baya canja shigar da yake yi ta cikakke shigar nan ta kamala. Wannan karatun tuntun na daɗe ina yin tafsilinsa. Misalin kai ɗan Kano ko ɗan arewacin Najeriya, Kano, Katsina, Bauchi, Borno, Yobe, Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Naija da makamantan wasu. Shigarsu ko wani ɓangare suka je na kudancin Najeriya, ana gane wane daga guri kaza yake. Yanzu Bahaushe sai je ɗinka atamfa, riga da wando da hula, ai ba shigarsa ba ce. Amma idan a wasu ɓangare ne su sun shiga, shigarsu ce, sai ka buga mata stamfi ta yi, ko ba haka ba? To matashi, musamman wanda Allah ya shi a irin wannan nahiya, ba sai na ce iya Kano ba, sai ka je ka ɗauko wata shiga ta wani guri, ka zo ka ce da ita za ka bayyana addini, ba ka da fasaha, ba za ka samu kasuwa ba. Ka lura da wanda suka karanci siyasa ta zamani. Siyasa ta zamani yanzu akwai ɓangaren da sarakunansu zane ba suke ɗaurawa. Yanzu ka zo ka ɗaura sarkin Kano zane, ai mutuncin mu ka ci, ba ba haka ba ne? Zane suke ɗaurawa, su yi ɗamara, su sa wata doguwar hula, hular sarki da hular sanyi doguwa da izga a hannu, ko ba a gani? To wannan kai wa sarakunan arewa haka, mutunta su kai ko wulaƙanta su kai? Su a gurin su ka wulaƙanta su. Eh? Yawa. To wata hikima kake da ita ta shigar da ba ita ce kamala ba? A taɓa ka zuciyarka tana alfaharin ai mu mun san Allah, kowa ma mahajubi ne, ai kowa bai gano ba. Wannan kana yaudara kanka ne, ba ba haka ba? A taƙaice dai saboda lokaci, a cikin yaban da Shehu Ibrahim yau mutanen Kano, sai yake gaya wa duniya siffar mutanen Kano. Sai ce tamassaku bi zahirin shari'a. A zahiri kamar shari'a zalla suka sani. A zahiri mutumin Kano arifi almajirai na sun yi riko ne da zallar zahirin shari'a. Sai ce ma'alfana, amma ɓoye ba yan fana'i ne na ƙarshe.
Dan ya ce baƙau madar dari faidin jari, har duniya ta tashi suna kan faira. Wallahi aka Shehu ya faɗa mutanen Kano, ya ce baƙau madar dari bi faidin jari, har abadan abada suna nan akan faila mai gudana. Amma sai ka zo ka same su kawai suna kasuwa, suna shago, nawa ka saya wannan ba kaza ne, za ka gansu da wankansu da wankinsu. Kai kana tsammanin sai ka sha yunwa, sai ka sha mummunar kama, ka zo ka samu mutum da diddile motarsa ta miliyoyi da shiga mai kyau, kai kana tsammanin yunwarka da tara su maka da wane ne shi ne ba. Shi kuma wajen Shehu ya ce masa bakon wata dari bai jari, kuma har abada suna ciki din. Aka Shehu Dan Fodiyo ya faɗa, ko Abdullahi da Guduna ya ce in duniya za ta tashi gobe, in gobe duniya za ta tashi, sai ka samu sufi a Kano, sai ka samu masanin Allah a cikin birnin Kano, ta inda ka gane shi da ta inda baka gane shi. To sai kai matashi sai ka ɗauko wani abu ka tsallake ma shehin naka, ko wataƙila ma ba kama da shehi, kawai ka ɗauko ragabza ne, kai kana so ka kawo wannan. Wannan ina ta luguguita wannan magana saboda mu muke ganin me muke gani ne. Yawa, mu muke ganin me muke gani. Mutumin da ya fito daga cikin gida a guje, ɗakinsa na ajiyar kuɗi ya kama da wuta, ba ruwan kashe gobarar, ya fito zai ɗebi ruwa ya fita, sai kaɗai zai tsaya ne? Ai ya san me ɗakin sai kama da wuta, ya ɗebi ruwa zai je kashe wutar gobarar cikin ɗakinsa cikin shi da wuta. Ka ce wani jima na tsaya mana, zo da Allah, sauraron ka zai. To mu da muke cikin ɗariƙar Tijjaniya da faila, mu muka san cikin gidanmu gwargwadon fahimta, kuma mu matasa ne. Da yawa akwai abubuwan da za a gansu matashi suna yi, matasa suna yi, wala ba faira ba ce, ba faira ba ce, wani abu ne daban, ba faira ba ce, ba faira ba ce. Yawwa, Allah ya kiyaye mu. Kuma muna faɗar wannan ne dan zatin Allah, ba wani mutum guda ɗaya tal ke gaya wannan ba, ba mutum ɗaya kawai muke gaya wannan ba. Eh, wasu ladabubbukan duk da mun gaji ladabba, mun gaji ladabi, amma wasu tsarin ladabubbukan da ka gansu sai ga mutum ma kaman ƙwaya yake sha. Kuma wani in ka bi diddigin, wallahi wani kwalewa yake yi, wani ɗan wiwi ne da rigar ɗan faila, eh, wani ɗan giya ne da sigar ɗan faila. Muna faɗar wannan ne ba kan abin da muka sani, gwargwadon abin da muka sani muke faɗa. Kiyaye. Eh, Allah ya kare mu. To Shehu Tijjani ya riga ya gaya mana wannan. Sai Ibrahim kai ya ce mun malamatiya ce. Fa sha'anuna, me ya ce amal alamati amalamatiya? Sha'aninmu siturul maqamati, ɓoye mukamai, ba wai da'awa da wani mukami ba. Na kai kuɗi bi, na kai kaza, na kai wawa. Yawa na daga wata malala da ya ban mu bayin Allah kullum. Eh, ya ce ɓoye mukamai wa tarkul karamati. Ko ba ga wajen ba? Ba ga wajen ba? Shafi na 19 ne yayi. Alaiha tis'ata ashar ko? Bara mu sake maimaita larabcin Shehu Ibrahim. Fa sha'anuna, kai mu ka daina wahalar da kanka, sha'anin mu siturul maqamati tarkul dabarin wani da'awar karama. Ba wai karama muka zo nema ba, ya tafi neman abincinsa. Wai za ta mutum fantashiru wala mustani sina li hadith, wai za ku zai salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Yawa, wai mu ce almajiri, ni ba mana faɗa wai almajiri na guri, ni ma almajiri ne. Ko ka taɓa jin irin wannan yaran a bakin mu? Da yawa za ka yi, ai almajiri na da guri kaza, muridi na, kai ma muridi ne kawai. Da Allah na muna wannan yaran ne a nan? Wani almajiri na ne, wani ma saboda raini duk wanda wasu sun girme shi, amma ya ga mutum yana kiran mutane da sunansu zalla. Mu a nan malama na muke cewa, malama na, malama na. Ku ne malamai, mu almajirai ne kawai. Wannan shi ne kawai a taƙaice. Wallahi muna faɗa wannan ne hakikanin abin da muke kai. A gaban jama'a muke kai mai saurare na. In ƙarya nake wala ba zan gaya masa ka ba, dan san sirri na. Ina da almajirai guri kaza, muna da wani gaba mala. Kai ma almajiri ne.
An ce Shehu Ibrahim ya taɓa zuwa nan Kano, sai ya bayyana da rigar imtihani, ya ce da shahanai na wannan lokaci wasu, kowa ya zo da muridansa, kowa ya zo da muridansa. A yadda ruwaya take zuwa mana, wani tafi da wasu muridai, wasu tafi ana jabi ana zikiri. Shehu ma Tijjani tafi shi kadai. Eh, ya tafi shi kadai. Ina muridai? Ya ce ai dan naku ne, ni ba da su. Wato kai da kaya duk mallaka wuya ne. Yawa wannan abin da kokon zuciyar wallahi ke fitowa. Allah ya tsare mu daga haɗari da santsi. In waɗannan karance-karance ko sabuwa za su ja mana matsala mu hallaka, Allah ya sa mu daina. Ha to alga ta malam da muguwar rawa ai gara kin tashi. Duk wani abu da zai ja ma fankama da waye zai hallaka ka, wallahi rashin wannan abun ya fi alhairi, ya fi alhairi. Ana bin mutum wani bai kai ba, astaghfirullah alazim, izo ko taro ake dan mutane ya ki shiru. Ai duk muna ganin irin wannan suna da yawa. Mutum ya to da wani malami yana lacca, yana muhadara kayyima mai sirri, amma wani matashi ya fito ba wai dan raini ba, su har kitsa gurin da zikiri su ki shiru. Ana kun shiru, a ga gashi kaga an ka taho ma ne ma zikirin, an yarda a can za ya kai ma zikirin. Amma idan ka taho taro akwai iyayen iyayen ka gurin da ka kusa da gurin ka ce kowa ya kama gabansa, kowa ya je ya samu gurin zama, wani kulumin abuwa bai mata farka. Eh, da Allah kun gane karatu na ku anan? Ko ba ma zuwa guraren majalisai ne muna samun sababbin tashe. An ƙi har ciki sai sun hargitsa kowa. Ga shehi sahabin Shehu Ibrahim yana muhadarar da za a ji a ƙaru, shi zai ce ma mun zauna da Shehu Ibrahim ya ce kaza don amma ya ba zan raina kowane irin zikiri ba, kar ma wani ce da shi nake ko da wata halara nake. Har kitsa guri ana ai shiru ai shiru, wallahi ba zai shiru ba, wai a gane shehi ya zo. Ba ba shi bane, a gane shehi wane ne wannan ya zo. To bari mu sake gaya al'umma dan godiya ga Allah, wallahi mu duk taron da ake ba mu taɓa takasisin wani duk inda ta kama zama muke, ko zuwa maulidin Shehu Ibrahim da muke, mu duk inda ta kama a nan za mu zauna kawai. Duk inda ta kama mene kai ba kai wata wahala ma a cikin Shehu ba. Wasu sun tafi a ƙasa, wasu sun yi noma, wasu suka tafi ko dawowa ba su yi ba, a can kabarin su yi kasance. Kai ka zo a ƙarshen da baka yi to kai noman bi dan Allah. Na'am? Karatu yana fitowa ko? Allah ya kiyaye. Shehu Ibrahim ya ce kowa a san shi akan aikinsa. Kullum zai shigulin fi shigulin, kowa ya shigar da cikin shagalinsa. Lanar da idda'awa. Shehu ba ma wani kirari wa kanmu na da'awa, wala maziya ko wani fifiko, wala khususiyya, ko wanne malamansa ne. Ko iya nan wallahi muka riƙe mu yan zamani mun ci riba. Lanar da idda'awa wala maziya wala khususiyya. Eh? Ba ma wani kai hatta ko raununnukan nan da ake in zai zama matsala zai za ma fankama ƙyale shi. Raununnukan da wanda zaka naɗa da kanka da wanda zaka je ka sayo. Sai ba haƙuri. Da wanda zaka naɗa da kanka ɗin da wanda zaka je ka sayo, ai akwai wanda ake sayowa. In dai zai zame ma matsala da hallaka, barinsa ya ba alheri. Idan kuma ka naɗa dan zatin Allah ne, dan sunnar manzan Allah, to koyi da jagororinka wallahi baka da matsala. Ita fa harkar sufanci IAA ce. Harkar sufanci IAA. In baka da matsala sa. In baka da matsala a zuci, dan zuciya ake dubawa, da abin da zaka rataya, da abin da zaka riƙe na sanda, da abin da zaka sa na naɗi. In dai zuciyarka garau, shiga iya shigarka. Amma idan kana ɗan jin wani abu ne, batta Allah ka karata.
Kaga kowa yanzu in ya ji shi ya san yaya yake. Yawa, shi ya san yaya yake. Jama'a, mu muke shiga cikin mutane gwargwadon iko. Karatun baya mana sauri saboda wani guri muke gani sai muga kamar da mu ake a yau. Yanzu a ta guraren majalisai na maulidi, Mala Yunusa, wane sharu ya zo, sharuwa ne, sharuwa ne. To girman sharifai da ake gani mu 'yan ɗariƙa su baye, saboda girmama sharifai da ƙaddara su, kusan a yanzu wani ba sharif ba ne, sharu ne. Sharu ne. Kaga ba gane Hausa ta ba. Akwai sharif, jinin manzan Allah maɗaukaki, amma a Hausa idan ana hira a cikin jama'a, wani na magana wani ke sharu, makaryaci kenan. To wani sharif ne, akwai shurafa'u da yawa, amma akwai sharu. Saboda mai? Saboda ana ganin girma, tunda mutum da ya sa kansa wannan rigar ta girman, in ya zo za a ce sharu ne kowa. Eh, mun taba zuwa wani majalisi can wata unguwa nan. Eh, in ka ba ƙofar ruwa, in ka ba ƙofar ruwa kafin ka kai rijiyar lemo ko wata unguwa, ana kiran unguwar da wata sunan bishiya, kuma bishiyar ana danganta ta da wata mace. Sunan wannan unguwa tana nan. Eh, tana nan da ka wuce ƙofar ruwa kafin ka je rijiyar lemo. Sunan bishiya ne sunan unguwar, kuma bishiyar tana da 'ya'ya, kuma ita kanta bishiyar an ce bishiyar ta wata mace ce. Mun ga an muna zaune aka ware ga sharu Aminu ya zo gaji. To akwai kannan yan uwan uwata a wajejen za su tashi tafi, za su tafi. Na ce wallahi sai sun tsaya, na ce wallahi sai sun tsaya. Sai da aka gabatar da ni, na ce to ni ba sharif ba ne, a iyaka abin da na sani na silsila ta, ni ba sharif ba ne, sai dai in na danganta ban sani ba. Kun gane hikimar? Ai idan aka kira na sharu sharif, za su wuce to a ina na samu? Sai da na baje kai na tsab kai kasancewa ka al'umman manzan Allah ta ishe ka alfahari. Eh, ta ishe ka alfahari. An gane karatun nan? Sannan wasu da suke da shariftakan nan, wasu su ma kiyayyarsu da Shehu Ibrahim ce fa take sawa a ce sharif, sharif, sharif. To an ana ga sharif, wasu su da Shehu Ibrahim ba sharif ba ne, ba ya gaya maka? Eh, daga nan kuma sai wani abu ya shigo kuma na wata hanya kuma da ba ruwanmu da ita. To shi sa yanzu matasa da yawa da yawa sharuwa ne, sharuwa ne, kuma wa billahi allazi ra'ayal aini ba su da kyan gani. Wasunsu ba su da kyan gani, mu gani fa ya kori ji. Ne da da'awa sai ka ce sharuwa ne, sharuwa. Idan kana da silsila ingantacciya, kai sharif ne. Allah ya sanya alheri. Ahlan wasalan, jinin annabi, wallahi muna son ka. Wal ma asalukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba ko yawa. Amma kai ba sharuwa, sharuwa ne, sharuwa ne. Irin waɗannan mu kanmu muna kallon akwai gyara cikin al'ummarmu. Wasu ma ɓoye sharabtaka suke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mun san sharifan da sharifan ne na gaske, shehannanmu magabatanmu sharifan ne da silsilarsu, amma wallahi sun ɓoye ta. Kar ma ka zo kai musu wani wannan, sun ɓoye abin. Shehu Tijjani ma ɓoye ta yake, baya su. Ai mun karanta har sai da manzo Allah yana anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Kai ma ya bayyana ya ce ma anta waladi haqqan. Kiyaye wannan, Allah ya kiyaye mu. Yan uwa, wannan karatu da kuke na mana yin wannan abu, masaloli ne wanda suna da buƙatar dogon bayani kullum ma, saboda duk suke ja mana matsaloli. Ka taɓa mutum ya ce ai shi kaza kaza, kakansa ya bashi lamana kaza kaza. Akwai wani ban maƙaryaci ya faɗa rijiya yanzu, ko fitowa bai, wai ya to zai je waje gidan Shehu Ala Razumi zai je. Dama shi ba shi da shehi, ba shi da shehi. An ce ya fito za shi gidan Shehu Ala Razumi, wai sai ya tsaya ya kalli sama ya waya waya, sai ya koma ya ce ai ya ga kakarsa na faɗi mata ce Ala Harazimi ne zai gaida shi, koma gida.
Gashi tun ba a je kasuwa ko ina ba, ba shi ba kayansa, saboda ƙarya ce, da'awa ce. Kano tana da irin waɗannan 'yan damfara. Kano tana da irin waɗannan 'yan damfara, 'yan damfara na ƙarshe da rantsuwa. 'Yan damfara ne, 'yan 419 da sunan wannan harka. Aminu ne ke gaya ma wannan, ya san ka. Wace ana na faɗi maki za ta sha lara zama ne, to ina ma yi ji a shi su sun gama lafiya. Kai kuma da kake ƙarƙashin su, kai ƙoƙari ka bi tafarkin da suka bi don ka gama lafiya. Kai ma ka ɗauko abin da ya fi ƙarfin ka. Tafiya ce mai haɗari. Je sai na maimaita, Shehu Ibrahim ya ce la nadda idda'a wala maziya wala khususiyya. Ko ba aka yi ce ba? Yawa, mu irin mutane ne kurum. Wala na tammu bi khirqil awaid, ba ma damuwa da sai mun kawo mutane abin da ba su saba gani ba. Ba ruwanmu da wannan. In ji Barhama. Ai a watansa ne wannan ko? Ga gurin nan, ka duba shafi na 19 algatu mala cikin Jawahir Rasail. Shebran ya ce wala na tammu ko bi kharqil awaid. An ce khawariqul ada na farko, annaba idan annabi ya zama annabi aka masa khawariqul ada, ana kiran abin irhasat. A cikin khawariqul ada akwai karama. Na farko akwai mu'jiza. Ko in ce na farko kafin a zo mu'jiza akwai irhasat, sannan akwai mu'jiza, sannan akwai karama, sannan akwai ma'una, sannan akwai ihana. Irhasat, an gane ko? Sharar fagewa na annabi ne kafin ya zama an bashi annabta. Yanzu manzon Allah tun yana zanen goyo ba farin wata ne masa wasa ba? Aka zo sanda za a tabbato bishiya ta ne masa inuwa, te ga bishiya ta ne masa ganye, gajimare ne masa inuwa, duk ba a ji haka ba, irhasatu ne. Amma bayan ya kai inda ya kai, sai ga watan an kira shi ya zo. In ki tarabata sa'atu wa shaqal qamar wa in yaru ayatan yuridu wa yaqulu sirrun mustamir. Wannan mu'jiza zaka kira ta, can irhasatu ne. To waliya kuma suna da karama, an gane ai, na kawariqul adat. Sannan akwai ma'una, wani kawai Allah ne ya taimake shi, ba wai da ibada ko wali ba ne, a'a, ma'una ce, taimako ne. Ko wani abu ne ya gagara gyara, kawai in ka kawo gurin sa wallahi sai ya gyaru, saboda lamana shi Allah ya bashi. Magani wani Allah ya lamunce masa, ka ɗebi garin wata bishiya ka bayar a warkewa, shi in ya ɗiba, in dai shi ya baka sai a warke kamar yankan wuka, kuma duk abu ɗaya ne, taimako ne wannan daga Allah. Shehu Ibrahim ya ce to da yawa mutane wasu suna fakewa wai a ɗariƙa ko a baila sai an ga irin wannan. Wallahi mun zauna da wani mutum da ya da awai sharaftaka a Maiduguri, da ya zo sai ka ji ya ce zai ma turare, ashe soyowa yake. Buni buni zai ce ya ma turare, wallahi ashe soyowa yake. Yanzu ba irinsu ba kayansu, ba a yi wa janabin annabi ƙarya a gama lafiya. Ita ce dai ƙarshen magana, kada mu ja dogon lokaci. Ba a yi wa janabin annabi ƙarya da nasaba ko da hadisi ko da wani abu, wallahi a gama lafiya. In kana yi ka daina. Shebaran ya ce ba ma wata da'awa da sai mun keta mutane al'ada, wani ikhbar bil kushufi, ka duba gurin, ko ba da labari da wani kashafi. Kuma su faɗin fa Allah ya tattaro dukan a tare da su, amma takarar suke da ita. Kuma an yi an yi an yi an yi wanda yanzu za mu gaya ma na Shehu Ibrahim din har watan ya kare ba zai kare ba irin waɗannan abubuwa, iya wanda ma muka sani wallahi. Amma ce mu ba su ne da awon mu ba. Daman kaji in kaji ana awasa ba kaifi. La'anna zalika haidur rijali, wannan haila ce ta mazaje. Yaushe za mu shagalta da irin waɗannan? Ɗan damfara ma ɗan rufa idan yana yi. Muna yara lokacin da aka buɗe kasuwar Dawanau, kasuwar Dawanau, wannan kasuwar Dawanau, kasuwar abinci ta Afirka, muna 'yan yara aka buɗe ta. Muna zuwa ciki sanda to an gaggayyaci irin masu wasan gargajiya saboda a tara jama'a. Za ka je ka ga wani ya zo, wani wasa yake da maciji, Wani sai ya soke kibiya kana gani dinga zirmuka basalla ta wuce ta wucewa. Wani ya zo da jaki ya wuce ta cikin jakin, ya fito ta bakin jakin, ya fito ta kashin jakin. Dai irin wannan rufaida ne. To mutum wai sai sa wannan rigar sai ya faɗo cikin yan Tijjaniya saboda an fara yana ta. Ka shiga cikin yan izala ka musu wannan iskancin. Su ta gasken ma ba su yadda ba. Duk faɗan da za a yi da su can tsakanin su da Allah. Irin wannan rufa ido sai mutum ya ce wai ya rufo riga, ta nan za a gane ɗan ɗariƙa, ta nan za a gane almajirin shabara. Malam ɗariƙa mun santa, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, su ƙiyamun laili ne, su karatun Qur'ani kullum. Shehu Tijjani ta yi kullum ka karanta hizifi biyu, ko kullum ka saukan kai muƙaddami ne, ko da a sati ka sauka, shine aiki. Ƙiyamun laili, tahajjudi. Su Shehu ma Tijjani nan hatta irin su salatu duha ba ta wuce su. Mu ne fa yan malalata a bayan gari. Ibada ce ba wai rufa ida ba ne. Shehu Ibrahim yana gaya ma wannan ba ma da aure wannan. Ba ko gani ba. La'anna zalika haidur rijali. Sai an ga kaza, sai an ga kaza, ai yana zuwa ya mana turare, ya mana kaza, ya yi mana kaza. Daga nan kuma sai me? Daga nan sai me? Sai ka sai turaren ka, ya koma alhaji mai turare. Nan kuma sai je kasuwa akwai dilolinsa. Ko babu? To irin waɗannan abubuwa wasu rufa ido suke karanta. Harkokin surkulle na rufa ido sai su irin wannan. Akwai kuma waɗanda Allah ya lamunce musu wallahi daga Allah ne. Suna nan, to kada kuma mai barna ya fake ta nan. An gane? Allah ya kiyaye mu. Mutum da ya tsaya iya inda aka san shi. Shebaran ya ce li'annal mu'tabar inda na mu kawai abin lura a gurinmu. Eh? Abin lura, abin da muka shagalta da shi, abin da za mu lura, alkashifin nurani, kashafi na haske, haske ku Allah ne haske. Allahu nuru samawati wal ard, mathal nurihi kamishkatin fiha misbah. Daga nan sai manzan Allah, qad ja'akum minallahi nurun. Mu kashafi nurani muke nema na hasken Allah, hasken manzan Allah. Lan zulmani, ba mai maka omo ba, eh, ba mai maka biskit ba, ba mu zurku mu bisilla ta wuce, wannan duk zulmani ne, duhu ne. Kuma idan ma irin wannan in ma laƙani suka samu na surkulla, idan wanda yake da wankin ido duk yana ganin su. Wani ya shiga tulu, wani ya zo ce fito, ba ka kake ba, ga kanan muna ganin ka a baya ka je ka buya. Ta irin wannan ka shiga in ka san harkokin masu bori, da masu har in ka shiga kai digirraka akan harkar Hausa, sai an ce ma ka je ka nemo irin waɗannan abubuwa, ka bi garuruwa, sai ka tattara abin a cikin project ɗinka da yadda za ka haɗa wancan da wancan ya zama kaza. Eh, abin da za ka zo a jikin takarda, farar takarda, alaga mala, farar takarda yanzu da za ka samu kafin mutum ya zo ka rubuta sunansa, wane ya jefe ka, waye waye, farar takarda fes ka rubuta ta da ruwan wani abu, ba zan faɗa ba, ba za ban faɗa ba, saboda ba iya nan ba ne. Amma ni na san abin da za ka samu farar holama, an san holama ai, da za ka rubuta hajiya wance ce ta sama hannu kaza kaza ga sunanta. In mutum ya zo ka duba ka duba ka je ga takarda nan, ka je ka sa ta a ƙarƙashin bulanka, in ta kwana washe gari ka zo da ita. Da ya zo da ita, da ka kara wuta, ka kara takardar, sai sunan abin ya fito raɗar ce, to kaga ta saka a gaba, kuma mai haka shi ya saka a gaba sai ya cinye ka. Akwai abin da za ka rubuta shi a jikin tafin hannunka, wala ba za ka gan shi ba, amma da ka sa wani abu sai ga abin ya fito. Mu anan ba mu ce ba karama ba, akwai ta, akwai masu karama, amma akwai masu fakewa su shigar da damfara da 419 ta ciki. To shi baran shi yasa yake gaya haka. Kuma wallahi babban abin takaici da wannan zan rufe, babban abin takaici a shi ne alama wani wallahi baya wazifa, baya zikirin juma'a, baya lazumin, bai san wani ka tambaye carbin nan da yake riƙe da shi. Wasu da yawa da suke da carbi mai shirin wazifa, wallahi bai san me ake a 30 ɗin nan. Wani take gwargwadon fahimta. Dole mu tsaya a nan yan uwa, a lokaci yayi. Wanda makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yi mana. Mu ma namu kusakuran Allah ya sanar da mu su, kuma ya ba mu ikon gudun su. Ko in wana ya gano namun kanmu, ai mu kai kanmu muke inda za a gaya mana namu. Haka muka taso, a gaya mana namun sai mu roƙi Allah.
Allah ya samu daina. Yawa, amma a fake da Shehu Ibrahim a koma cuwa-cuwa, bori, yan mero, mai gizo. Eh? Wannan ba addini ba ne, ba za mu yadda ba. Ba ma ciki, ba mu yadda ba. Shi harkar wa'azi in ka zo ta kan laifinka dole ka faɗa. In baka faɗa ba, ashe naka halal ne. To halatta laifi kuma dan kana yi shine babban barna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fati lima wani zai ji karatun wanda Allah yau zai haɗu ta bana akan lamba waya ba gane ba, akan lamba waya 07036 23 27 21. Za mu ɗora a gobe insha Allah. Idan mun kai risala ta bakwai muka gama ta, kafin mu tafi Kebbi za mu duba wasu abubuwan kuma. Daga risala ta bakwai za mu tsaya cak, saboda yanzu mun shiga satin tafiya maulidin Shehu Ibrahim Kebbi, tunda rana ya ce za a yi, ko ba haka ba? Mu kuma ran Juma'a za mu tashi. Saboda haka mun gama risala ta bakwai za mu duba wasu abubuwan insha Allah na Shehu. Amma da ko iya nan muka tsaya, kai ko iya karatun yau muka tsaya muka ji muka yi aiki, wallahi ruwa ta sha. Na faɗi lambar waya yau 07036 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.